Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwar muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Hajiya ta kira ta tana tambayar ta in ce ko Fatima bata gidan nan. Na ji an ce Khalifa ya iso gida Najeriya. Yana Lagos, yana shirin isowa Kano. Ummi ta ce, Hajiya, ita ce take taya ni haɗa mai abinci. Kin san yana son abinci mai daɗi. Ta ja tsaki ta kashe waya har ta rasa ya zata yi da Ummi. Ƙarfe 4 na yamma duk abubuwan ci da na sha da suka yi wa Khalifa sun haɗa a tebur. Gida ya ɗau ƙamshi, an gyare mai ɗakin sa fes, yana ta ƙamshi. Bayan Fati ta idar da sallar la'asar, ta zuba dogon hijabinta da nufin tafiya gida. Ummi ta fito daga wanka ta ce, zan tafi, idan baƙon ya isa ki ce muna masa sannu da zuwa. Ummi ta ce, ai kuwa baki isa ba. Dole ki tsaya ki ga Khalifa, ya dace ki gan shi. Ta ce, to ai na san shi a hoto. Duk wanda ke shigowa gidan nan ko bai taɓa ganin sa a fili ba ya san shi a hoto. Ko ina a gidan nan fa hotonsa ne. Ko ina a gidan nan fa hotonsa ne. Ta ce, ai na san da hakan. Na ce ki tsaya ki gan shi, duk yanda yake a hoto ya fi nan. Fatima ta yi dariya ta ce, na san zai fi haka Ummi. Idan za ki lura ai ban taɓa cewa kin yi laifi don kin wa Dr. Khalifa son da kike masa ba. Ya cancanci a so shi dan ya haɗu, kowa yana son abu mai kyau. Ba laifi ba ne don mace ta so mijinta ya kasance mai kyau irin Dr. Khalifa. Sai dai babu gaskiya ki yi haƙuri. Sai dai babu gaskiya yi haƙuri, ba zan ɓoye miki ba, bana farin ciki da gani Khalifa. Ina taya ki murnar dawowarsa ne kawai don shine farin cikin rayuwarki. Ina son abin da zai faranta ranki Ummi fiye da farin ciki na. Da ace Dr. Khalifa ya amince ya karɓi soyayyarki, da zan kasance cikin ɗimbin farin ciki. Farin ciki mai yawan gaske, amma duk da haka ta katse ta, Fatima, in dai da gaske kina son farin ciki na, tsaya Dr. Khalifa ya zo don Allah. Fatima bata sake magana ba, ta fidda hijabinta ta haye gado ta kwanta. Doguwar rigar shadda ce a jikinta ruwan powder, daga sama ta matse ta yayin da tayi faɗi daga ƙasa. Babu kwalliya fuskar ta, gashin kanta ne da ya sha gyara ya kwanta a kafaɗarta. A cikin su babu wanda ta san Khalifa ya shigo gidan. Ummi tace, dan Allah Fatima, ɗauko min ragowar furar da na rage a firij. Fatima ta fito a yanda take ko ɗankwali babu, ta shiga kicin ɗin falon ta ɗauko furar. Kwatsam suka haɗa ido da Dr. Khalifa da ya fito daga ɗakin mamansa. Abbansa na biye da shi da manyan abokansa biyu, Dr. Hafizu da Dr. Bashir. Gaba ɗaya ta ji kunya ya kama ta, cikin ƙarfin halin gaske ta rusuna ta ce, barka da isowa. Kallon da ya yi mata ya sa jikinta ya hau rawa. Ta wuce da sauri cikin ɗakin. Ummi ta ce, ke ai mutumin naki sun shigo. Ummi ta dafa ƙirji ta ce, don Allah. Furar da bata sha ba kenan ta zuba wata doguwar riga. Amma ita ta atamfa ce, ta yafa ɗankwalin a kanta, ta fesa turare ta fito falon. Tuni har sun haye tebur sun fara cin abinci. Fatima ta buɗe ɗakin ta leƙo don ta ga kallon da Dr. Khalifa zai yi wa Ummi. Ai kuwa fuskarsa ba fara'a yake amsa gaisuwa. Su Dr. Hafiz ne masu zolayarta. Shi kam gogon naka yayi ɗif, abinci kawai yake ɗura wa cikinsa. Wani irin takaici ya kama Fatima kamar ta je ta shaƙe Dr. Khalifa ta huta. Takaici ya kama Fatima kamar ta je ta shaƙe Dr. Khalifa ta huta. An masa abinci ko yabawa ba zai yi ba, yana wulaƙanta wadda ta yi. Wai wannan wane irin mutum ne haka? Nan da nan ta ji ta ƙara tsanarsa. Ta ja tsaki ta koma kan kujera ta harɗe. Ummi ta shigo ɗakin, harara ta fara samu a idon Fati ta ce, ki yi wa Allah ki daina son Dr. Khalifa, ba shi da kirki. Ummi jikinta a sanyaye ta zauna ta yi tagumi ta ce, ki yi haƙuri, haka halayyarsa yake. Har in mutu ba zan daina son sa ba. Shi kaɗai na fara so a rayuwata. Bana iya haɗa shi da kowa, ko bai aure ni ba ba zan haƙura da shi ba, ki taya ni addu'a kawai.
Fatima ta figi hijabinta ta ce, "To gaskiya ni ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ina ganin wannan abin haushin ba." Bata ji kiran da Ummi ke mata ba ta fice, sai dai abin takaicin dole ta wuce ta falo, gashi bata son ƙara ganin Dr. Khalifa. Yayin da shi kuma doctor ɗin kamar an ce ya ɗago idonsa, sai ya ɗago karab akan Fatima za ta fita. Shi kansa bai fahimci muryarsa ba lokacin da yake cewa, "Ke, zo nan." Ta yi ɗan jim ba wata a falon, lallai ta san da ita yake yi. Ya dace ta wulaƙanta abin da Ummi ke so? Ranta a ɓace ta nufo inda suke, ta tsuguna a gefe, kanta na ƙasa, ta ce, "Gani." To bai san dalilin da yasa ya kira ta ba, ballantana ya san abin da zai gaya mata. Ya samu kanshi da zuba mata ido, shi dai bai san ta a gidan ba. Dr. Hafiz ne ya ce, "'Yan mata, don Allah ya sunanki?" Fatima kawai ta ce. Kafin wani cikinsu ya ƙara magana ta miƙe da sauri ta bar gidan. Dr. Khalifa ya ajiye spoon ɗin hannunsa, ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Fatima. Kai, wannan yarinya Allah ya hore mata kyau." Dr. Bashir ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Likita kenan bokan Turai, nan kuma ka gano? An ce idan baki ya karkata nan yawu ke zuba." Fitowar Mama ta katse maganar, ta zauna suna hira. Dr. Khalifa ya ce, "Mama, ina kuka samo Fatima?" Ta ce, "Yarinyar nan maƙotanmu ne wanda kuka gaisa da babanta a waje ɗazu, wannan Malam Musa." Ya basar da maganar kamar bai damu ba, suka ci gaba da wata hira. Tun a daren masu zuwa yi wa Dr. Khalifa sannu da zuwa suka fara cika gidan. Yawancin tsofaffin abokansa ne, musamman na BUK, da ƴan uwa da abokan cikin dangi. Wayoyinsa ma kashewa yayi don ya huta. Bai samu kansa ba sai 12n dare. Ya haɗa ruwa mai zafi yayi wanka, ya fesa turare, ya haye gado. Tunani bai samu masauki a zuciyarsa ba ya hau bacci. Sallar asuba ma sai da abbansa ya tayar da shi suka nufi masallaci tare. Ita kanta sallar idanunsa a rurrufe ya yi ta, suna dawowa ya koma wani sabon bacci. Yayin da Ummi ta kwana cikin fargaba da kai komo a zuciyarta da tunanin ta yaya za a yi Dr. Khalifa ya aure ta. Da tunanin ta yaya za a yi Dr. Khalifa ya aure ta. Zancen haɗuwa yanzu ba a magana. A tsaya bayyana tsarin kyau da Allah ya hore wa Dr. Khalifa ɓata baki ne. Zuciyarta ta ƙara ruɗewa, sabuwar soyayyar da ta ninka ta da ta ƙara ƙaruwa akan ta da. Ummi ta ji kanta tamkar tsawa-tsawa yake mata. Da sassafe kamar yadda ta saba ta shiga kicin ta fara haɗa abincin Dr. Khalifa na musamman. Mama ta fita ta ce mata ta kira Fatima a waya ta zo ta taya ta, domin akwai wasu abokan Dr. Khalifa da za su yi breakfast tare nan da ƙarfe 8. An yi sa'a Fati bata kashe waya. Lokacin da Ummi ta bayyana mata buƙatar ta, amsawa kawai ta yi ba don ranta ya so ba. Hakanan take jin wani irin abu a zuciyarta. Jininta bai haɗu da Dr. Khalifa ba. Kallon da ya yi mata ya firgita ta ƙwarai da gaske. Bata da matsala da inna da babanta akan zuwa gidan mama. Hijabinta dogo har ƙasa ta saka ta fito, zuciyarta cike da saƙe-saƙen abin da zai je ya zo. Aikin suke kowacce da abin da zuciyarta ke saƙawa. Ƙarfe 8 komai ya kammala a tebur, suka ɗebi nasu suka yi ɗakin Ummi. "Kin ga Dr. Khalifa ko, Fati?" Ummi ta yi tambayar tana kallon idon Fatima, wadda ta gyaɗa kai fuskar ta a tsuke ta ce, "I, na gan shi, me?" Ummi ta sa gefen mayafinta tana sharar ƙwalla, ta kasa ci gaba da magana. Zuciyar Fati ta ƙuntata sosai yanda abincin ya ƙi ciyuwa a gun Ummi. Ita ma kasa ci ta yi. Ta ce, "Ummi, ko zuwa zan yi in roƙe shi ya so ki?" Ta ce, "Kar ki yi haka, ya gargaɗe ni akan kada in faɗa wa kowa cewa ina son shi. Dole in kiyaye dokarsa in dai ina son in zauna lafiya." Fatima ta ce, To yanzu haka za mu yi ta zaman damuwa?" Ummi ta ce, Damuwa ta kam ba za ta gushe ba, amma na ci alwashi ba zan bar Dr. Khalifa ba. Ba zan yarda in rasa shi wata ta same shi ba." Tunda Ummi take irin wannan kalaman, jinta kawai Fati take ta san me za Jinta kawai Fati take ta san me za ta iya.
Haƙuri ne ya zame mata dole, in bata yi ba ta yi ta shan wahala. Idan so cuta ne, haƙuri kuma magani ne. A wannan rana Malam Musa, mahaifin su Fatima, ya fidda bayanin cewa sati 2 rak za a yi bikin Fatima da Musbahu, a kai ta gidansa. Har Inna ta ce Malam bai yi wuri ba, har yaushe aka gama shiri? Ya ce shi kam wannan lokacin ya sanya kuma ba zai ɗaga ba. Fatima na dawowa gida Malam Musbahu ya tare ta da zancen, yana cikin farin ciki mai yawa. Ita ma ta nuna gamsuwarta tare da fatan alheri gare su baki ɗaya. Ya tambaye ta abin da za ta yi da ƙawayenta na shagalin biki, ta ce ta fi sha'awar walima a ranar Juma'a da yamma. Amma dai za ta yi shawara da antinta Ummi. Da ta shiga cikin gida ta kira ta a waya ta shaida mata. Ummi ta rangaɗa guda ta ce amarsu ta ango kenan. Wannan sai mun zauna an tsara yanda za a yi. Zan so ganin ki ranar wannan bikin, za ki yi kyau na jan magana. Fati ta ce Fatima, aure dai Allah ya sanya mai alheri da albarka. Bana so in ga an yi aure an yi shagali. Aure na soyayya, amma aure bai je ko ina ba, sai ki ga ya lalace ko a yi ta samun matsala a rasa laifin waye, mazan ko matan. Ummi ta ce kowa na da laifi Fati, a tsakanin mazan da matan kowanne akwai rawar da yake takawa gun haifar da matsaloli cikin auren da rabuwarsa. Amma da ke insha Allahu za ku zauna lafiya da Malam Musbahu, domin aure ne da aka gina shi a bisa kyakkyawar turba, kuma za a yi shi ne don Allah. Bayan Ummi ta kashe waya ta fito falo ganin Dr. Khalifa ya hakimce bisa kujera. Wata lafiyayyar shadda a jikinsa maroon colour, ɗinkin da matasan zamani ke yayi. Ya yi kyau har ya wuce misali. Farin gilashin ido ne a fuskarsa, bai damu da zaman Ummi a gun ba, ya ci gaba da faɗin, Mama, kin san maganar aure tana buƙatar nazari da bincike. Wallahi a rayuwata babu auren da na tsana irin je ka ka dawo. A yi aure ana farin ciki, da zarar an je an zauna a kasa fahimtar jin daɗin da ke cikin zaman auren. Kullum kana cikin damuwa, matarka na cikin damuwa. Meye amfanin haka? Amma idan aka natsu za a samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda na sani babu wanda ya isa ya kauce wa abin da Allah ya hukunta masa. Ya yi shiru a nan yana nazarin fuskar Mama, dan ya fahimci yadda ta ɗauki maganar. Bata ce komai ba ta juyo ta dubi Ummi ta ce, ‘'Yan mata, yaya aka yi ne yau Fatima bata zo ta yin hira ba? A sanye ta ce bata zo ba, waya ta min yanzu ta ce Malam ya ce idan Allah ya kai mu nan da sati 2 za a yi bikinta. Mama ta tsuke fuska ta ce, wani irin sati 2 kuma? Ta ce haka dai ta ce. Ta ce to je ki kira min Fatin, har yaushe aka yi mata shirye-shiryen amaren. Da sauri Ummi ta bar gun ta faɗa ɗaki don ta samu damar yin kukan da take ta haɗiyewa. A falo kuwa Dr. Khalifa ne ya ji wani irin abu ya tsirga masa a cikinsa. Zuciyarsa ta kama bugawa, Fatima za a yi wa aure nan da sati 2 ko kuwa wata Fatin ce daban? Nan da nan yanayinsa ya sauya gaba ɗaya, ya waiwayo tare da zare specs ɗinsa ya dubi Mama ya ce, Mama, wace Fatin za a yi wa aure ne? Ta yi murmushi, Fatima yarinyar nan dai ta maƙotanmu da ka gani jiya. Ya ce ɗiyar Malam Musa? Ta ce yauwa, ita kuwa. Abin da ya fito daga bakinsa shi kansa ya bashi mamaki, don bai san sanda ya ce lallai da sake. Mama ta yi masa wani irin kallo ta ce me kake nufi? A nan ne ya ɗan shiga nutsuwarsa ya ce Mama, wannan yarinyar nake so na aura, don gaskiyar magana ita nake ganin ta dace da rayuwata da tsarina. Haka nan zuciyata ta aminta da soyayyarta 100%. Dan cikin zafin rai Mama ta ɗaga mai hannu ta ce kai, ya isa haka. Saita bakinka, ka san abin da kake faɗa. Fatima an yi mata miji tsawon lokaci mai yawa kuma ba za a fasa ba. Shi a ba ba za a fasa bashi ba, ba za a fasa bashi a baka ba. Kada ka soma sanya wa zuciyarka soyayyarta, wahalar da kanka za ka yi don ba za ka same ta ba. Bai ce komai ba ya miƙe ya bar falon zuwa ɗakinsa. Ya kira Dr. Hafiz ya ce kana ina? Ya ce ina asibiti, yanzu muka fito daga meeting. Ya ce to ina ka dosa? Ya ce gida za ni, akwai magana ne? Ya ce ƙwarai kuwa, magana ma babba ba ƙarama ba. Ya ce ka same ni a gida mana. Mota ya ɗauko ya nufi gidan Dr. Hafiz da ke Hotoro. Ya iske ya riga shi isa, ya ce matar gidan fa da yaran?
Dr. Hafiz ya taɓa baki ya ce, ai mata ba su da matsalar da ta wuce biki. Sunan wai ƙanwata ce da ta haihu, tun ƙarfe 7 ta bar gidan nan, ko abinci ba a tanadar mun ba, kuma yunwa nake ji sosai. Yanzu saboda Allah a irin wannan tsarin idan mun ce za mu yi aure mun yi laifi? Ko yanzu da zan ce zan yi aure sai ka ji bala'i na tashi. Nakan rasa su mata wane iri ne. Dr. Khalifa ya bushe da dariya ya ce, na san duk yunwa ce ta saka ka wannan surutun. Ai kai da sauƙi ma tunda ka iya shiga kicin ka sarrafa abincinka ka ci, ni ko tea bana iya dafawa. Dr. Hafiz ya ce, to ai kuwa ka koya, mata ba su da tabbas. Surutu da soyayya a waje suka iya, idan an shigo gida sai a hankali, musamman idan an fara ajiye yara. Bara in dafa indomie, kaina har ciwo yake saboda yunwa. Bayan ya gama dafa indomie ɗin suka miƙe a ƙasa suna ci, ya ce, mutumina, wai wace babban magana ce? Ya ce, ina fatan ka gane Fatima. Dr. Hafiz ya ce, ba zan kasa fahimtar ta da wai ba, domin na fahimci zuciyarka ta amshe ta da gaggawa. Ya ce, ƙwarai ba ka yi fahimtar kuskure ba. Kallo ɗaya na yi wa yarinyar na ji zuciyata ta aminta ta zamo matata. Dr. Hafiz ya ce, to ai babu matsala, yarinyar da take rayuwa a cikin gidanku, na yi farin cikin hakan. Dr. Khalifa ya ce, kai dakata, saura sati 2 bikinta. Dr. Hafiz ya ce, to ba sai a lalubo wata ba, abinda ga matan nan da yawa da kansu suke cewa ma suna so. Dr. Khalifa ya ce, kai likita, mata suna suka tara. Duk yawan da suka yi, irin su Fatima daban suke. A iya buɗewar idona da yawace-yawace na ban taɓa ganin mace mai kyan Fati ba. Tare da kyan fuska, dubi yadda tsarin halittar jikinta yake. Habawa, wannan ai ita ce mace. Habawa, wannan ai ita ce mace mutumina. Dr. Hafiz ya yi dariya sosai ya ce, kai wani irin ƙayatarwa Fatima ta yi maka ne? Ne ka ruɗe haka? Haba likita, kada ka bari Fatima ta ji, za ta raina ka, kaga yarinya ce ƙarama. Ko ka mance kana cewa baka son ƙaramar yarinya? Dr. Khalifa ya ce, kai tafi can, wannan lokacin. Dr. Khalifa ya ce, kai tafi can, wannan lokacin ya wuce, ba zan iya haƙura da yarinyar nan ba. Dr. Hafiz ya ɓata rai ya ce, kai Abubakar, mu yi magana ta gaskiya. Yarinyar da ya rage saura sati 2 bikinta, yaya za a yi ka ce kana son ta? Ko a shari'ance ba kyau nema cikin nema. Ka yi haƙuri kawai, mace in dai mace kake buƙata za ka samu wadda ta fi Fatima kyau, sai dai in Fatima kake nema. Dr. Khalifa ya ɗan marairaice ya ce, haba Dr. Hafizu, yaya za a yi ka sanyayar min da jiki? Bayan ka san ban taɓa nuna maka wata ɗiya mace da na damu da ita ba, ballantana har in nuna damuwata akan son aurenta. Tunda na gaya maka ai ka san da gaske nake. Ya kamata ka taimake ni da shawarar da zan samu mafita, ba ka sace min gwiwa ba. Dr. Hafiz ya ce, to ai ni ban ga hanyar mafitar ba ne. Abubakar, sati 2 fa ya rage biki, sai kuma mu ce muna so? Wannan ai son kai ne da zuciya. Kuma ka sani son kai da zuciya ba ɗabi'a ce ta mutumin arziki ba. Dr. Khalifa ya ce, kana so ka ce min sai dai in yi haƙuri da Fatima? Ya ce, don Allah ka yi wannan haƙurin, sai Allah ya baka wacce ta fi ta. Dr. Khalifa ya ce, kai Hafiz, daina min wannan maganar, da wuya in za ta yiwu. Baka san me nake ji ba ne game da wannan yarinyar. Ban taɓa sanin haka so yake ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.